To jama'a, ƙasashen AES sun nuna wa Donald Trump da shi har ƙasarsa gaba ɗaya ba sa tsoron su. Sakamakon burga da tunƙaho da shugaban ƙasar ta America Donald Trump ya yi waɗannan ƙasashen a 'yan kwanakin da gaba. Da a lokacin Trump ya bayyana cewa waɗannan ƙasashen guda uku na cikin ƙungiyar AES ya haramta musu zuwa ƙasar ta America. Babu wata wata a yanzu, domin ƙasashen sun bayyana cewa tafi nono fari. Ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali su ma suka bayyana cewa sun haramta wa 'yan ƙasar ta America zuwa ƙasar su. A yanzu ba a fi kwana 4 bayan bidiyon da nake faɗa muku cewa ƙasar Niger ta haramta wa 'yan ƙasar ta America zuwa ƙasar. Wannan ya zama martani ne zuwa ga shugaban ƙasar ta America Donald Trump bayan da ya haramta wa 'yan ƙasar Niger zuwa ƙasar America. Hudun da gabata bayan da ƙasar ta Niger ta haramta wa 'yan ƙasar ta America zuwa ƙasar ta. Yanzu ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suka bi sahun ƙawarsu, wato ƙasar Niger. A yanzu ma suka zartar da hukunci makamancin da ƙasar ta Niger ta fara yankewa. Cewa a yanzu ma ba sa buƙatar duk wani ɗan ƙasar ta America ya shigo cikin ƙasar. Trump ya zartar da wannan hukunci ne akan 'yan ƙasar America, inda ya zartar da dokar duk wani ɗan Afirka da ke son shigowa cikin ƙasar ta Burkina Faso, dama ya shigo cikin ƙasar ta Burkina Faso ba tare da ya biya ko sisi ba a matsayin kuɗin visa. Shin me ra'ayin game da wannan martanin da waɗannan ƙasashen guda uku suka maida wa shugaban ƙasar ta America Donald Trump? Mu jira an a comment section. Allah ka mana jagora.